Assalamu alaikum. Sunana Ma'azzam Boys daga Ƙofar Nasarawa. Da farko dai ina mika ta'aziyya ga wannan bawan Allah baban gwani. Allah ya ji kan iyalanka. Shi kuma wanda ya yi wannan abun, idan da gwamnati ba ta ɗau mataki ba, nan da sati 2 muka bayan da ba ta ɗau mataki ba, tunanin da Allah mu za mu yalo mai data. Wallahi kayan muka bayar. In dai wannan ba a kashe shi ba, to wallahi mu za mu kashe shi da hannunmu, kuma wallahi sai mun fito zanga-zanga muna nan. Kuma idan ana cewa wai ka a zo a ce mana wai shaye-shaye, to shaye-shaye kowa na yi. Akwai wanda suka fi sha muna tare da su, kuma an ce hauka ne muna da mahaukatan su su yi wannan ma. To in shaye-shaye aka ce yana ya je ya uwar sama na. To wallahi Allah in dai gwamnati ba ta mataki ba, wallahi Allah mun fito zanga-zanga.
To ai an ce wai shi ma bincike ake, ba a tabbatar shi ne
Ba ruwanmu da wani bincike, in aka gama binciken aka tabbatar da shi ne kawai mu su ba mu shi. Mu kawai mu za a ba shi. Mu za mu ɗau mataki a hannunmu. Wallahi Allah ta wuya za mu yanka shi.
An ce su su uku ne ai.
A to ko su su dubu ne masu zo. A saka mana shi daga farkon yan buta, inda ya sha daga yan buta. To kawai a ƙyale shi.
To aka ce wai yanzu misali a ce a baka dama a ce kai mihi wani irin kisa za ka yi wannan gayan?
Ai ni kawai hannayen cire mai guda biyu da kafafuwa guda biyu kawai suke shakan kwalta. Kaga ba hannun yin sata, ba hannun neman abinci. Na gwammace ni gwamnati in jan kai mai abincin mai ko bulala gwamnati. Kaga ba na musu sa gawo dan mai cin uwarsa takaici ya kashe shi.
Labarun duniya da farko ga muhimman kanunsu. Ƙasar Isra'ila ta yi watsi da kafa sabuwar gwamnati a yankin zirin Gaza. Dakarun kare juyin juya halin Musulunci na Iran sun buƙaci masu zanga-zanga da su miƙa wuya. A jihar Kano tuni aka cafke waɗanda ake zargi da hallaka uwa da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Caranci. Yanzu kuma ga cikakkun labarun. Isra'ila ta yi watsi da matakin Amurka na kafa gwamnati halattacciya a yankin zirin Gaza. A wani sanarwa da ministan tsaron Isra'ilan ya fitar, Ben Gvir, ya bayyana cewa ƙasar Isra'ila ba ta goyon bayan kafa ƙasar Falasɗinu a yankin, inda ya watsi da matakin Amurka na aikewa da wasu dakarun soji domin tabbatar da ikon kafa ƙasar Falasɗinu a yankin na Isra'ila. Dakarun kare juyin juya halin Musulunci a Iran sun bayyana cewa suna kira ga masu zanga-zanga da su gaggauta miƙa wuya, matakin da ya sha suka daga ƙasashen yammacin duniya, yayin da shugaban Iran ɗin Mohammad Pezeshkian ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take da dukkanin matakin da wata ƙasa za ta ɗauka kan jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei, inda ya bayyana cewa kaso 90 cikin ɗari na masu zanga-zangar jami'an tsaro sun murƙushe su. Makonni 4 kenan da ɓarkewar zanga-zanga mafi muni a cikin Iran, wanda ta yi sanadiyyar mutuwar aƙalla kimanin mutum 2,000 da wasu jami'an tsaro 100. A jihar Kano, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bayyana cewa ta cafke waɗanda ake zargi da kashe uwa da 'ya'yanta shida a unguwar Ɗorayi Caranci. Mai magana da yawun 'yan sandan Kanon CSP Abdullahi Haruna Kiyawa ne ya tabbatar da haka a shafinsa na sada zumunta na Facebook, inda ya bayyana cewa tuni babban sufeton 'yan sanda Kayode Egbetokun ya umarci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano Adamu Bakori da su gaggauta gudanar da bincike domin gurfanar da waɗanda suka aikata wannan ɗanyen aiki a gaban kotu. Ƙarshen labarun duniyar kenan, ku ci gaba da kasancewa da mu a koda wane lokaci domin samun nagartattun shirye-shiryenmu.